To bayan wannan rana, ranar Idi, wato ranar 10 ga wata, sai ayyamu tashrik su biyo baya, kwanaki 3 waɗanda za su biyo bayan wannan rana, ranar sallah. Ana da cewa da su ayyamu tashrik, su ne kuma al'ayyamul ma'dudat da Allah subhanahu wata'ala ya ambata, ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah a cikin kwanakin nan ƙididdigaggu. Waɗannan kwanaki ƙididdigaggu su ne kwanaki 3 da suke zuwa bayan sallar Idi bisa mafi yawan, wato maganar mafi yawan malamai. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Nubaishat al-Hudhali radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu Mina, ranakun zaman Mina, su ne rana ta 11, ta 12, ta 13, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ranaku ne na ci da sha da ambatan Allah azza wa jalla. A cikin waɗannan kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura mai shela, shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yayi shela a cikin mutane, ya ce da su la tasumu hadhihi al-ayyam, kada ku yi azumi a cikin waɗannan kwanaki guda uku, fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jal, domin kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Waɗannan kwanaki su ma idi ne daga cikin idin mu musulmi. Saboda haka wannan idi na babbar sallah yakan kasance a yau da gobe da jibi da kuma gata, wato zai zama yau Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Don haka masu azumin ranar Litinin na taɗawu'i to ba za su yi ba wannan Litinin ɗin, saboda ta shigo cikin ayyamun tashriq da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu hadhihi al-ayyam, kada ku yi azumi a waɗannan kwanaki domin kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Saboda haka ranaku ne tana cikin ranakun Idi, ranar Idi kuma ba a azumi. Saboda haka in kana azumin taɗawu'i na ranar Litinin, to wannan Litinin ɗin da za ta zo za ta kama a cikin waɗannan kwanaki uku da Annabi ya ce kada a yi azumi a cikinsu. Saboda haka rashin yin azumi a ranar Litinin mai zuwa shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin waɗannan kwanaki guda uku da wannan tun daga wannan rana har zuwa faɗuwar rana ta yini na 13, akwai ambatan Allah da yawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku yi ta ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke ƙididdiga. Daga ciki akwai ambatan Allah da zikiri bayan salloli na farilla, bayan gama kowace sallar farilla. Wannan ana yin su har zuwa ƙarshen ayyamun tashrik, wato faɗuwar rana, wato ta yini na 13. Sannan daga cikin ambatan Allah akwai ambatan Allah wajen wato da tasmiya, wato bismillah da kabbara lokacin yanka abin yanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ambaci Allah lokacin da za mu yanka. Wa adhin bin nasi fil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Saboda haka akwai ambatan Allah lokacin da muke yanka abubuwan yankanmu. Wannan yanka za a yi shi a yau da gobe da jibi, shi yana karewa ne a rana da faduwar rana ta 12. Wani ambatan Allah da ake lokacin yanka dabba ta layya shi ma yana daga cikin ambatan Allah da ya ce a yi a cikin waɗannan kwanaki. Daga ciki akwai ambatan Allah yayin da za mu ci mu sha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, kamar yadda zo cikin Sahih Muslim hadisin Anas, yana cewa inna Allah la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-aklata fayahmadu Allah 'alayha, aw yashraba ash-shurbata fayahmad Allah 'alayha. Allah yana son bawa da idan ya ci abinci zai yi godiya daga ƙarshe. Da farko zai yi bismillah lokacin da ya zo cin abinci ko ya zo shan abin sha. Haka nan bayan ya gama cin abinci ya ce alhamdulillah, ko ya gama shan abin shan sai ya ce alhamdulillah. To duk wanda yana daga cikin zikiri da ya kamata mutum ya zumce shi musamman a cikin waɗannan kwanaki. Haka nan akwai kabbara, kabarbari ga waɗanda suke alhazai yayin da suke jifan jamarat, wato yayin da suke aikin jifa, Kowace tsakuwa mutum zai ambata, zai jefa, zai yi kabbara. Wannan kabbara tana daga cikin ambatan Allah na cikin waɗannan kwanaki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ma shuri'a ramyul jamarat li iqamati dhikrillah. An shar'a. To bayan wannan rana, ranar Idi, wato ranar 10 ga wata, sai ayyamu tashrik su biyo baya, kwanaki 3 waɗanda za su biyo bayan wannan rana, ranar sallah. Ana da cewa da su ayyamu tashrik, su ne kuma al'ayyamul ma'dudat da Allah subhanahu wata'ala ya ambata, ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah a cikin kwanakin nan ƙididdigaggu. Waɗannan kwanaki ƙididdigaggu su ne kwanaki 3 da suke zuwa bayan sallar Idi bisa mafi yawan, wato maganar mafi yawan malamai. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Nubaishat al-Hudhali radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyamu Mina, ranakun zaman Mina, su ne rana ta 11, ta 12, ta 13, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ranaku ne na ci da sha da ambatan Allah azza wa jalla. A cikin waɗannan kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura mai shela, shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yayi shela a cikin mutane, ya ce da su: la tasumu hadhihi al-ayyam, kada ku yi azumi a cikin waɗannan kwanaki guda uku, fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jal, domin kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Waɗannan kwanaki su ma idi ne daga cikin idin mu musulmi. Saboda haka wannan idi na babbar sallah yakan kasance a yau da gobe da jibi da kuma gata, wato zai zama yau Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Don haka masu azumin ranar Litinin na taɗawu'i to ba za su yi ba wannan Litinin ɗin, saboda ta shigo cikin ayyamun tashriq da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tasumu hadhihi al-ayyam, kada ku yi azumi a waɗannan kwanaki, domin kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Saboda haka ranaku ne tana cikin ranakun Idi, ranar Idi kuma ba a azumi. Saboda haka in kana azumin taɗawu'i na ranar Litinin, to wannan Litinin ɗin da za ta zo za ta kama a cikin waɗannan kwanaki uku da Annabi ya ce kada a yi azumi a cikinsu. Saboda haka rashin yin azumi a ranar Litinin mai zuwa shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin waɗannan kwanaki guda uku da wannan tun daga wannan rana har zuwa faɗuwar rana ta yini na 13, akwai ambatan Allah da yawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce: wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku yi ta ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke ƙididdiga. Daga ciki akwai ambatan Allah da zikiri bayan salloli na farilla, bayan gama kowace sallar farilla. Wannan ana yin su har zuwa ƙarshen ayyamun tashrik, wato faɗuwar rana, wato ta yini na 13. Sannan daga cikin ambatan Allah akwai ambatan Allah wajen wato da tasmiya, wato bismillah da kabbara lokacin yanka abin yanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ambaci Allah lokacin da za mu yanka. Wa adhin bin nasi fil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Saboda haka akwai ambatan Allah lokacin da muke yanka abubuwan yankanmu. Wannan yanka za a yi shi a yau da gobe da jibi, shi yana karewa ne a rana da faduwar rana ta 12. Wani ambatan Allah da ake lokacin yanka dabba ta layya shi ma yana daga cikin ambatan Allah da ya ce a yi a cikin waɗannan kwanaki. Daga ciki akwai ambatan Allah yayin da za mu ci mu sha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim hadisin Anas, yana cewa: inna Allah la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-aklata fayahmadu Allah 'alayha, aw yashraba ash-shurbata fayahmad Allah 'alayha. Allah yana son bawa da idan ya ci abinci zai yi godiya daga ƙarshe, da farko zai yi bismillah lokacin da ya zo cin abinci ko ya zo shan abin sha. Haka nan bayan ya gama cin abinci ya ce alhamdulillah Ko ya gama shan abin shan sai ce alhamdulillah. To duk wanda yana daga cikin zikiri da ya kamata mutum ya zumce shi musamman a cikin waɗannan kwanaki. Hakanan akwai kabbara, kabarbari ga waɗanda suke alhazai yayin da suke jifan jamarat, wato yayin da suke aikin jifa, kowace tsakuwa mutum zai ambata, zai jefa, zai yi kabbara. Wannan kabbara tana daga cikin ambatan Allah da cikin waɗannan kwanaki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma shuri'a ramyul jamarat li iqamati dhikrillah. An shar'a. To bayan wannan rana, ranar Idi, wato ranar 10 ga wata, sai ayyamu tashrik su biyo baya, kwanaki 3 waɗanda za su biyo bayan wannan rana, ranar sallah. Ana da cewa da su ayyamu tashrik, su ne kuma al'ayyamul ma'dudat da Allah subhanahu wata'ala ya ambata, ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah a cikin kwanakin nan ƙididdigaggu. Waɗannan kwanaki ƙididdigaggu su ne kwanaki 3 da suke zuwa bayan sallar Idi bisa mafi yawan, wato maganar mafi yawan malamai. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Nubaishat al-Hudhali radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu Mina, ranakun zaman Mina, su ne rana ta 11, ta 12, ta 13, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ranaku ne na ci da sha da ambatan Allah azza wa jalla. A cikin waɗannan kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura mai shela, shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yayi shela a cikin mutane, ya ce da su la tasumu hadhihi al-ayyam, kada ku yi azumi a cikin waɗannan kwanaki guda uku, fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jal, domin kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Waɗannan kwanaki su ma idi ne daga cikin idin mu musulmi. Saboda haka wannan idi na babbar sallah yakan kasance a yau da gobe da jibi da kuma gata, wato zai zama yau Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Don haka masu azumin ranar Litinin na taɗawu'i to ba za su yi ba wannan Litinin ɗin, saboda ta shigo cikin ayyamun tashriq da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu hadhihi al-ayyam, kada ku yi azumi a waɗannan kwanaki, domin kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. Saboda haka ranaku ne tana cikin ranakun Idi, ranar Idi kuma ba a azumi. Saboda haka in kana azumin taɗawu'i na ranar Litinin, to wannan Litinin ɗin da za ta zo za ta kama a cikin waɗannan kwanaki uku da Annabi ya ce kada a yi azumi a cikinsu. Saboda haka rashin yin azumi a ranar Litinin mai zuwa shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin waɗannan kwanaki guda uku da wannan tun daga wannan rana har zuwa faɗuwar rana ta yini na 13, akwai ambatan Allah da yawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku yi ta ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu. Daga ciki akwai ambatan Allah da zikiri bayan salloli na farilla, bayan gama kowace sallar farilla. Wannan ana yin su har zuwa ƙarshen ayyamun tashrik, wato faɗuwar rana, wato ta yini na 13. Sannan daga cikin ambatan Allah akwai ambatan Allah wajen wato da tasmiya, wato bismillah da kabbara lokacin yanka abin yanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ambaci Allah lokacin da za mu yanka. Wa adhin bin nasi fil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Saboda haka akwai ambatan Allah lokacin da muke yanka abubuwan yankanmu. Wannan yanka za a yi shi a yau da gobe da jibi, shi yana karewa ne a rana da faduwar rana ta 12. Wani ambatan Allah da ake lokacin yanka dabba ta layya shi ma yana daga cikin ambatan Allah da ya ce a yi a cikin waɗannan kwanaki. Daga ciki akwai ambatan Allah yayin da za mu ci mu sha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim hadisin Anas, yana cewa inna Allah la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-aklata fayahmadu Allah 'alayha Aw yashraba ash-shurbata fayahmad Allah 'alayha. Allah yana son bawa da idan ya ci abinci zai yi godiya daga ƙarshe. Da farko zai yi bismillah lokacin da ya zo cin abinci ko ya zo shan abin sha. Haka nan bayan ya gama cin abinci ya ce alhamdulillah, ko ya gama shan abin shan sai ya ce alhamdulillah. To duk wanda yana daga cikin zikiri da ya kamata mutum ya zuce shi, musamman a cikin waɗannan kwanaki. Haka nan akwai kabbara, kabarbari ga waɗanda suke alhazai yayin da suke jifan jamarat, wato da suke aikin jifa. Kowace tsakuwa mutum zai ambata, zai jefa, zai yi kabbara. Wannan kabbara tana daga cikin ambatan Allah na cikin waɗannan kwanaki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ma shuri'a ramyul jamarat li iqamati dhikrillah. An shar'a.